Qurayshawa ba sai a Ghazwatul Ahzab. An bayyana kuma waye faru wannan yaƙin? Qurayshawa ne. An gani da haɗin baki na Yahudawa da zigar Yahudawa. An gane ko? Saboda me? Saboda kowa a cikin zina jin duk da an kashe sahabban an sama guda 70 a yaƙin Uhud, amma su suke da basu nasara. Saboda nasara ba mutuwa ce kawai, ba kisa ne kawai nasara. An bayyana? A'a. Yaya aƙidar, musamman faɗa na aƙida, yaya aƙidar ta ta rushe ko kuma ta rushe? A fili ana ganin sun fi musulmi yawa. To ai da kuma yaƙi cewa me abda'if idan wal qawi. Wannan ita ce ƙa'idar da Amerika da Isra'ila ba su a faɗa akan Gaza. An fahimta? An yi, an rusa mana gine-gine, an kashe mana yan uwa, mana fatan da su da duk wanda muka rasa Allah sa sun cika da imani. Amma aƙida fa yanzu ke ƙara ginuwa. Ana kisan da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi na ɗan adam. Amma bayan wannan da bai fi sati 2 ba uku, tsawonsa wata ɗaya, hafizai guda 500 aka fitar a garin Gaza. Haddar da suke wanda a yanzu na da jan hankalin kaina da sauran kamar ɗalibai, mu ji tsoron Allah. Da yawa makarantun hifz da ake, a ji tsoron Allah. Ko me mutum zai bayar, ɗansa bai iya karatu ba, ka shi a ciki, ka ci ka ci amana alƙur'ani, ka mai da kanka banza. Allah ya baka abin da komai tsada, amma ka mai da shi ba a komai ba. Ina fata an gani. Ba daidai ba ne. Bai iya ba, Allah ya kai shi zai iya ɗin. Ita yi ko shekara cikin Allah ya kaddara mar sai izo. Ke ki samu waje ki zauna zuwa ki. An fahimta ko? Yawa. Kai ba ka da lafiya ne? Eh? Eh? An fahimta ko? Yawa. Saboda haka wannan ya kamata mu tsaya mai da hankali makaranta alƙur'ani haƙiƙanin karanta, mu kuma yi ƙoƙarin yin aiki da shi inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu da yi. Ina ba ta an gane. Kuma so su haddar da suke yi, ka zana da abu da suke da shi sardi. An gane ko? Shi ne mai kowane yaro a rana ɗaya za a zauna a gaban malamai daga bakara sai ya kai nasi. Yawwa. Shi ne za a biya haddace Ƙur'ani. Yawwa. To mu a nan ko da bai haka ba, mu mai kwana 3 ba. Kullum yau zai yi izifi 20. Eh, kullum izifi 20. Ko in ba haka ba, ka ajiye shi da hafizai iya adadin da kake so. An gane wannan yaron ya ce daga wala tujadilu zuwa nasi. Shikenan kawai wannan zai ɗauko masa zafi, wannan ya ɗauko masa Jafiya, wannan ya ɗauko masa zuma, wannan ya ɗauko masa dukhan, wannan ya ɗauko masa haka gaba ɗaya ya zama ko ina ake so za a iya ja masa. Ya karanta a ga cewa haddata yi. Amma in ka zo kai ka sa masa ya zo yi, ai komai dakikancin za ka sa masa izo ita yi ita yi, ai zai iya maimaita da. An bayyana ko? Ai an gane. Saboda haka dai alƙur'ani dai gaskiyar lamari mu riƙe shi yadda ya kamata, mu bashi matsayin da yau ta mu bashi. To saboda haka su kansu sun tabbatar ba su yi nasara ba, da Ƙuraishawan da Yahudawan. Saboda haka suka je suka ƙulla. An gane ko? Na'am. Fa huwa muntasir wal qawi idza lam yantasir fa huwa mahzum. Eh. An gane ko? Na'am.
Wanda da muka zo kan maganar wannan Zainab binti Jahsh, an fahimta? Ya aka yi babu wanda ya tambaya? To kamar yawa yawa. A'a, matarsa da Zainab binti Khuzaima, ummul masakin. Wannan kuma gashi an yi maganar auren Zainab binti Jahsh. Eh, a ya ce al-muqaddama. Me ya al-muqaddama? Wadda aka gabatar, wadda aka yi magana ya aure ta a gaba, a baya can. Na'am? Ba me? Sai Khadija? A'a, ta yaya? Ana ma bai faɗa ba, bai faɗa ba. Cewa ya ce kawai wadda tafi tsawon hannu ya ce, ai bai faɗi kowa ce ba, sai da ta mutum aka gane. Sai da mutum aka gane. Kuma aka fassara wannan da me kyautarta. Kin gane? Eh? To. Tayyib. To ita Zainab binti Jahsh, me yasa bai wata magana akai ba? To alhamdulillah. Wa? Ba wannan ce abin da nake so in wannan din ba. Ba nan ce nukutsar ba. Kaga nukuta ce akan ta cewar me? Cewar alhamdulillah duk gaba ɗaya mu muna kan fitra. In Allah ya sa ba mu da wata matsala. An fahimta? Eh, ba mu da wata matsala. Zainab ce matar Zaid bin Haritha, Zaid ibn Haritha, an gane ko? Annabi sallama kuma ya aure ta, kuma Qur'ani ya riga ya faɗa. Ba mu da wata matsala mu akan wannan. Shi babu ma wanda ya kaji nan wai ya faɗa da matsala a auren Zainab. Da babu wata matsala. An fahimta? Saboda haka alhamdulillah wannan fitra ce. Alhamdulillah fitra ce. Eh. Wanda da mutum yana zama a cikin arna, me yiwa sai ya kawo wannan magana? Saboda me? Saboda su yanzu mun buɗe kanmu wata ƙofa ta rashin dabara. Wai mu ringa buɗe gurfi na tattaunawa da tsakanin musulmi da kirista. Irin dama abin da in an yi dama an san kai za ka yi asara kai musulmi. A wa yake a jika? Mai gishiri ko mai goro? Eh? Ka gani? Saboda haka ya isa. An fahimta? Abinda idan an zo ana yi, kai yanzu mutum ya tashi ma kawai zai magana wasu ma kawai ce Muhammad, sai ka ji da kamar ya caka maka wani abu. Ya faɗa haka kuran. To balle zo ya zagar. Izagi Allah din ma, yi kaza, yi kaza. Wai kuna wai wani kuma kana tashi magana za ka yi magana da shi ka ce wai dan uwa ka gane kaza. Wai kana magana da mai zagin Allah kana ce masa dan uwanka. Saboda haka mu muke yin asara. Me isa tura suke dagewa ce a yi interfaith, ce a yi wannan religious dialogue, a yi mai? Saboda kai musulmi, kai za ka fara zama dama a ƙasa. Yarjejeniya ce dama yanzu saboda Allah aka zo aka ce dama wai a zo a zauna a yi zaman yarjejeniya tsakanin tinkiya da kura. Tinkiya tana da wata ka'ida da za ta ce abi. To shi ne fa abin da aka mana a haka a yanzu. Shi ne gafalar da wa'annan malaman namu suke neman su cutar da mu akai. Abin da baka taɓa jin malamai na musulunci sun yi ba, duk fasikancin malami, ni ban taɓa jin wani malami a garin nan. An gane ko? Wanda za an gane ko? A nafsiyar su ɓangaren Ƙuraishawa. Suna nan, suna nan, guzurinsu da suka tunani ba zai iya ɗaukan wani lokaci mai tsawo, dole su haƙura su koma, tunda ba inda su iya haurowa. To a wannan yanayin Banu Nadir da suke a Khaibar, tunda dama da munafunci tsakaninsu da su da Qurayshawa da haɗin baki, sai shugabansu ya taho daga can. Ai wannan kai shugabansu, wannan shugaban na shine Huyay ibn Akhtab, baban Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane ko?
Ya taho ya zo Hisnu Bani Quraiza, ya buga yayyayyai su buɗe, amma shugabansu wanda a wajensa alƙawarin da yake tsakaninsu da manzon Allah yake shine Ka'ab bin Asad, yake buɗe masa. Yayyayyai ya buɗe, sai da ita mara magiya yake ce masa, na zo maka fada, wato an gaya maka hadari ne, ruwa ne a cikinsa bal. Ice babu wani, babu kawai holo ko kamun. Ice wannan mutumin tun da na alƙawarin shi ban taɓa ganin wani abu ba illa wafa'i. Ice a'a, na zo maka bi izzid dahar. Ice a'a, wallahi ka zo ne bi zillid dahar. Bai gushe ba har sai da icewa shi Ka'ab bin Asad, to ka buɗe min ka shigo, na yadda in na shigo duk abin da zai same ku to har ni ma isa same ni. Saboda Ka'ab bin Asad ya shigo, ai buɗe masa, isa ka buɗe ya shigo, bai gushe ba har sai da yasa suka ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. An gane ko? Saboda haka shine kaga Allah yake faɗa, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Min fawqikum ɓangaren awali kenan, kudancin Madina, asfala minkum nan ɓangaren arewacin Madina. Allah ce asalin duk zukata sun zo makoshi. Yawwa, saboda haka annabi sallama ana haka musulmi a hankalin sai idan da tashi suka ji cewar wato ga abin da ya faru. Kaga tsoro in ya zama da ta nan, yanzu ya zama ko ta nan ko ta nan. Da haka aka tattara mata gaba ɗaya aka sa su a unguwa ɗaya aka tsare su a nan wajen. Ana wannan yanayi Allah subhanahu ta'ala kuma ibar wannan yanayin kwanaki dan idan da tabbatar da, an gane ko, me tsaftace musulmi, kowa halinsa ya fito. Ana wannan yanayin akwai na Ibn Mas'ud al-Ghatafani wanda ya musulunta kuma yana da alaƙa mai kyau da Qurayshawa da kuma Yahudawa, kuma babu wanda ya san ya musulunta a ciki. An gane ko? To alƙawari da ke tsakanin Yahudawa da Qurayshawa shine idan an zo yaƙin nan Quraysh sun taso sun zo, to su kuma Yahudawa za su fito. Saboda ka ana wannan tsakanin ya je wajen manzo Allah ya ce, Rasulullahi, na musulunta, amma babu wanda ya sani a wannan ɓangarorin guda biyu, kuma duk ina da alaka da su. Saboda haka annabi ya ce, to aika mutum ɗaya ne, babu wani abu da zaka iya yi, sai dai ka yi ƙoƙarin, an gane ko, wato gurɓata alaƙar tsakaninsu yayin kai shi da Rasulullahi, kai min izini, wato a sakan min harshe na. Wanda ga nuna mana me haɗarin yin magana mummuna game da manzon Allah sallama. Tare cewa zai je taimakon addinin Allah ne, amma ya san in ya faɗi magana da bata dace ba akan manzon Allah sallama, Allah ba zai ƙyale shi ba, kuma zai rasa imaninsa. Wanda za mu ga cewar babu wata magana fa da ya faɗa illa kawai, duk da ba a ce illa kawai ba, amma wai abin da mutane ake ɗauka. An fahimta, ba ina nufin maganar ta cancanta a faɗa ba. Cewa yayi wannan mutumin haka ya ce wa manzon Allah sallama, shine abin da zaka cewa ina nema a bashi damar ya faɗa. Saboda haka in aka faɗi wannan har a wajen kafirai sun san ba ka ganin kimar manzon Allah kenan sallama in ka faɗi wannan abin da ya faɗa kenan. Saboda haka sai ya tashi ya fara zuwa wajen Yahudawa. Ya na'im, a wannan yanayi ka kware ko wannan shine abokantaka, muna cikin rintsi, ka zo wani ba za mu manta da kai ba, kaza kaza. Yace to ai ma yanzu da wani abin daban. Yace to yanzu ku da kun shashe ni, ai ba zan ba ku damar ku yi wannan abin ba, ba yanzu ya kamata ya wannan ba. Ice yanzu kuna kallo mutane su tashi kafa da kafa, su tashi su taho daga garin su zo nan, kuma yanzu nan daga abin nan sun ga dugu-dugu, juya su ƙyale ku. In sun ƙyale ku ko da wannan mutumin kashin ku ya bushe, ya za ku yi da shi? Ya za ku yi da shi? Kuma sannan har dan gaggawa ku zo ku faɗi cewar kun wannan. Saboda kun ga ba ku da makawa illa lalle lalle yaƙin nan a zauna a yi shi. Saboda haka za ku fita. In ba haka ba suka tafi suka bakku da wannan, na tabbatar muku shikenan sai buzunku gaba ɗaya, ‘'ya'yanku da matanku Da duk abin da kuka mallaka ya zama ganima, kuma duk wani wanda yake ya isa ya yaƙi ya gama yawo. Suka ce to yanzu menene abin yi? Ai mun riga mun yi. Ita ni ina ganin shawara ta shine dan ku hana Qurayshawa juya muku baya, to ku gaya musu cewar wato gaskiya ku kuka fi su kusa da Muhammadu, saboda haka kada su tafi su bar ku da shi, kun ga kuma abin nasu kama ba da gaske suke ba. Saboda haka dan ku tabbatar yaƙin nan da gaske za a yi, to su ba ku wa'yansu fitattu wani adadi daga cikin shugabanninsu, ku ajiye su a wajen ku a matsayin jingina kawai, don ku tabbatar yaƙin da an gama yaƙin nan sai ku sake su. Ka ce ai ko wannan kai mana nasiha, ai an yi an gama. Saboda a wannan yanayin kuma ikon Allah, Quraysh suka turo wa Banu Qurayza cewa to kun ga mu fa kullum kun ga iska ta damu, ga sanyi, ga kaza ga kaza, yaƙin nan ban za a yi shi a zo a yi ta ƙare. Yau da suka ce a ai mu gobe Asabar ce, mu ba za mu keta Asabar ɗin mu ba, ai kun san abin da ya sami ƴan iyayenmu na gaba na baya, mu zo mu keta Asabar, mu ma irin abin da ya same mu ba za mu fito gobe ba. Ina ran mushriki da wani abu mu ma ajiye dan mu tabbatar ba za ku mana shigo shigo ba zurfi ba, ba in ga zame kan turo za ku yi mana ba. Ai ko ana zuwa ana gaya musu abin da Yahuda suka faɗa, suka ce ka ce amma wannan na'im ya mana nasiha, ya faɗi gaskiya. Su kuma can Quraysh, su kuma can su ma Banu Qurayza suka cewa to lalle kowa ga mutanen ba da gaske suke ba, ba da gaske suke yi ba yaƙin nan. Kaga wannan ya haifar da matsala tsakaninsu. Sannan kuma Allah ya ce me? Fa arsala alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya aiko masa wata irin iska da kuma runduna ta mala'iku. Su ne me? Allah yana faɗa daga ayyukan mala'iku me? Tathbitul mu'minin wa takhwif ar-ru'b wa bathu fi qulubil ladina kafaru, sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru fadribu fawqa al-anaqi wadribu minhum kull banan. To amma al-muhim, mahall shahid, bathu ar-ru'b ina daga ayyukan da Allah yake ba mala'iku idan yaƙi ta tsakaninsu da muminai. An gane ko? Kowa gwargwadon irin karamar da Allah nufin zai bashi bayan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda shi annabi ya faɗa daga cikin mu'jizar sai ya ce me? Nusirtu bir ru'bi masirata shahar. Tsakaninsa da abokan gabansa tafiya shekara wata guda, amma kamar gashi gasu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadaka akan wannan gabar duk wannan a cikin wani yaki muke magana, Gazatul Ahzab, yaƙin gwalalo ko? Saboda haka Allah ya kuma wata irin iska mai sanyi kuma tukunya. Ka san in dai kaga iska ta kada tukunya, ai ba iskar wasa bace. Saboda me? Tukunya ai babu mutum, yanzu mutumin da kace za ku yi kokawa sai ya kwanta, ya za ka yi da shi? Ba yadda za ka yi, sai dai kai masa ta wani a unguwar irin wannan gadda wannan suna zaune da wani, to kullum ɗayan tsokana ce da shi, kuma ɗayan ga fushi, daga ya zo sai wannan ya kwanta. Saboda haka nan sai ya ce to wallahi in gaya ma ko ka kwanta sai na ɗauke ka na fyaɗa ka da ƙasa tukuna. An gane ko? To saboda haka yanayin da iska ta ringewa kayan su kenan. In dai iska za ta kada tukunya, ai komai ma kayarwa za ta yi. Tunda kaga tukunya da iska ta tura, ai kwanta za ta yi ko? Daga ta tura nan ma ta nan. To amma har ta game wata wannan ta kife ta ko ta fasa ta, har an samu matsala. To saboda haka haka suka kasance. Kuma ga sanyi a ciki. Saboda a wannan gabar Abu Sufyan sa aka kunna masa wuta, irin ga sa bayansa gwadon ya samu ɗimi. Ina wannan yanayin Allah subhanahu wata'ala ije masa tsoro kuma a zuciyarsu. Saboda haka ice a nan ne an sama yake cewa wa zai je izo wani labarin mutanen nan, sakamakonsa aljanna. Tare da haka saboda tsoro, amma ba wanda ya amsa. Saboda kaga tsoro daban, an gane ko? Yawa, imani kuma daban. Saboda haka mutum irin yanayin yanzu, mutum in ma ba za ka yi jarumtar ba, to kar ka ringa faɗar sharri akan addini, kada ka shiga ka zama munafiki. Eh, ina fata an fahimta. Yawa, kaga dai gashi sabon an sama ne, amma tashi hankalin ya hana su su iya zuwa su yi wani abu wanda bai taɓa imanin su ba. An fahimta?
Amma mutum ya zamana kuma a wannan ije i nemi haɗin baki da kafirai, to kaga wannan shine matsala. Sai da an zama ice tashi Huzaifa, ice to shikenan, ba yadda zan yi. Saboda haka dole ya tashi ya tafi. An gane ko? Ice irin galallaba, irin galallaba, irin galallabawa har ina bin ƙasa ina sai da ije har inda suke. Annabi ma ya gaya masa dama. Ice in ga sun ɗaurawa raƙuman su kaya sun wannan, ce to tafiya za su. An fahimta ko? Saboda haka ina zuwa wajen sai ya ji Abu Sufyan ina cewa kai jama'a, dare fa ya riga yayi kuma ga sanyi. Wato saboda yanayin sanin yaƙi, ya san idan yanayi zama ana yaƙi, Allah ya kiyashe mu, an gane ko? To gurin da sanda lokaci fi hargitsewa da yanayin sanyi ko ƙura ko kaza ko kaza, to a sannan kuma masu leƙen asiri suka fi samun damar shigowa cikin mutane saboda kowa ya ruɗe. Sadaka Abu Sufyan sai ke cewa kowa i gane wanda yake kusa da shi saboda kada me abokanan gaba shigo. A nan Huzaifa yana jin wannan sai i maza ce wani hannunsa, wane ne kai? Ice ni ne. Ice wannan ma waye? Ice ni ne. Kaga shi ya samu kowa kenan. Wannan an fahimta. Saboda haka wannan ita ce tsarin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai maka tarbiyya ka zama gafalalle ba, sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Saboda haka i gani ya dawo. Dama ko ya ga manzon sama, annabi sallallahu ya ga mar kar ka yadda ka zunguro su. Saboda haka yake cewa ba dan annabi ya ga mar wannan ba, to ya samu damar da zai iya illata ma Abu Sufyan kuma ya halaka shi. Amma tana sama ya ga mar wannan bai yi ba. Wannan yana muka ina na maka me, duk ƙarfin da kake kana da shi, duk tawakkalinka, ka ringa auna abubuwa. An gane ko? Kada ka jawo bala'in da zai fi wanda ake ciki da sunan yi wa musulunci aiki ko da sunan taimakon musulmi. Wannan baya nufin cewar idan mutum musulmi a ƙoƙarin yi wa musulmi alkhairi kuma aka samu kuskure, to babu hujjar kuma a zo a ce za a yi masa ca, a ce dama ai ganganci ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne. An fahimta ai? Eh. Mutumin da yake wajen yaƙi a mafi yawan lamari shi ya fi kowa sanin matakin da ya kamata ya ɗauka a cikin lamari. Ina ba ta an fahimta. An gane ai? Eh. Kusan wani ɗaya daga cikin asbab da suka sa Umar radiyallahu anhu wa arda ya cewar bari ya sauke Khalid ibn al-Walid. Saboda me? Saboda Khalid abu ƙariyar da Allah ya masa ta ɓangaren yaƙi da hangen in yayi kaza kaza ne zai faru kaza kaza, to ina sa shi a lokacin yaƙi ɗaya sai iya canja hudda sau biyu, sau uku ko mafi. An gane? Saboda haka sanda buƙata ta taso kawai zai ba da umarni ai. To shi kuma tsarin gwamnatinsa, duk abu in za ka yi sai ka da ka tambaye shi. An fahimta? Shi za ke cewa duk abin da za a je a yi na yaƙi, ice za a yaƙi, ice kada a taɓa ba Ƙaƙa ibn Amr, ice jagoranci, ice saboda da shi da wannan Bara ibn Malik, ice saboda wannan sai ya halaka maka sojojin naka, saboda kowa a cikinsu baya shayi, kuma in ya danna ba zai komo ba. An fahimta? To saboda haka Khalid tsarinsa yanzu nan daga ya ga dama zai amfani da ita, komai faɗinta, komai sababin da zai iya ta jawo. An gane? A waƙi da za ta iya jawowa. To shi kuma Umar yana cewa a'a. Shi za kaga ba yanda ba a yi ba isamar da al'ummar musulmi sojoji na ruwa, amma ya ƙi yadda. Ice ban yadda ba, a duk inda za a je a dawo, ice kada ku sa kogi tsakanin ruwa tsakanin da al'ummar manzan Allah sama. Ice ku bar su, duk abin da ya koro su to su tafi waje, ni ne gatan su, radiyallahu anhu arda. Amma kaga bayan ya tafi, bai wadda Allah ya Muawiya ina ƙasar Sham, ga Albaharul Abyadul Mutawassit, ga ƙarfin da Rum suke ganin suna da shi a damar a wajen. Kaga Muawiya ya gamsar da Uthman ibn Affan iyadda. Kaga a nan aka yi babban yaƙin da ya bayyana kafa'arsa da kuma muhimmancin wannan ƙarfin sojan ruwan. A wani yaƙi ne? Zatu Sawari, wanda Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh Ya jagoranta. Eh, na to an gane ko? To saboda haka wannan shine abin da an gane ko? Bambancin kallon inda lamura suke tafiya shine yake jawo irin waɗannan abubuwan. Akan wace gaba muke? A'a, ba yaƙin tambaya, wace gaba ce ta kai da hannun magana Khalid? Yawwa, Huzaifa ya tsaya a iya umarnin manzon Allah sallama, duk da wata dama da ya gani wata ke mai matuƙar muhimmanci. An gane? Saboda daga nan suka kama hanya, dole suka bar nan. Suna tafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a cikin wannan yaƙin in an fada za a ga cewar har da mu'jiza da ta faru ta manzon Allah sallama wajen abinci ko? Eh, ko ba wannan yaƙin ba ne? Yawwa, ta saboda haka sai tun da ma tsaf cap cap yake dan ɗauka kadan kadan, sai dai tsimbire a cikin lamarin. An fahimta ko? Saboda haka Qurayshawa sun tafi. Ala li sa'adin Allah ta'khudhahu fillahi lawmatu la'im. Tunda wasu suna ƙoƙarin cewar wai irin wani ɗabi'a ta Larabawa, tunda khulafa ɗinka ne, to inda wancan ya kwaci nasa, kai ma kai ƙoƙari kai wani haka haka. Wanda shi kansa Abu Lubaba radiyallahu anhu arda, ai da yawan sai da ya ta tuba, ije ma ya daura kansa a masallaci, ce ba zai kwance kansa ba sai annabi ma ya kwance shi, saboda ya yarda da cewar, an gane ko, yayi abin da yake ina ganin shi yayi ya kai matsayin munafunci. Saboda abin da ya faru da izo an zama suka nemi cewar izo yi musu, sai suka nemi shawararsa cewar su ce sun yadda akan hukunci shi yi musu hukunci ko kuma manzan Allah sallama. Sai ina musu cewar da suka faɗi manzan Allah sai yi musu haka, me za su gane? In sun ce an yi musu hukunci, me kenan? Eh, kashe su za a yi. Saboda to wannan sai suka gane, sai suka ce shi ya musu hukunci. Saboda sai ya ce to annabi sallama yi musu afuwa. Shine sai aka kore su. To su ma wanda suke ƙoƙarin su ma a ce Sa'ad ya wannan akan su, shine ce ina ce ai shi babu, shi babu wannan. To ko shi Abu Lubaba kaga ga abin da ya faru. Wannan na mai da mu bayani, na san dai abin ina da an hada magana gaba ɗaya ko? To almuhim, an gane ko? Wanda a cikin wanda aka kashe ɗin nan sai zamana har da akwai Huyay ibn Akhtab. Shine waye Huyay ibn Akhtab? Baban Safiya, wanda shi kaga kafa da kafa ya taho nan. Abun mamaki, riga da ke jikinsa, an gane, wata mai tsada, amma sai zamana duk wato inci haka sai da ya biya huda shi, sai da ya ɓuɓɓurma hular rigar gaba ɗaya. Saboda me? Kada a amfana. Kada in an kashe shi a ce da tunda riga ce mai tsada, kada wani ya amfana. Yahuda bai Yahuda kenan haka. Duk inda zai kai haka ulmula kenan. Duk inda zai kai haka sai da ya burma shi. Sai da ya burma shi. An gani? Wanda kafin a zo wannan, shi da wannan Ka'ab ibn Asad din, kafin har su zo kan gabar ya da hukunci Sa'ad ibn Mu'adh, ya ce shi na ganin kawai ina da shawara. Suka ce me? Ice ina ganin abin da yafi kawai gaba ɗaya ƴaƴanku da matanku duk ku yanka su. In kuka yanka su kawai, ku kuma kawai ku yi kukan kura ku fita kawai, kowace wacce. Ko ku ta sha giya. Ka gani? Suka ce a yo idan babu ƴaƴanmu da matan, me amfanin rayuwa kuma? Eh? Yace ai dama ni ban taɓa sanin wani a cikin ku Allah ya sa uwarsa ta haife shi da azama ba. An fahimta. Saboda haka dai almuhim, wannan shi ita ce gazwatu Bani Quraiza. Ita kuma da kaga kamar za a iya ganta a cewa imtidad ce ga ghazwatu maza al-Ahzab. An fahimta ko? To kafin mu dora da akwai tambaya? Na'am.
Wannan akwai wani dalilin gazuwa da kai bayani.
Yahudawan Bani Quraiza ana gaya musu wani sunan ne kamar Bani
Banuwa? A'a. Ghatafan ai Laraba ne su kuma wannan ne. Yahuda ne.
Suna da wata alaƙa da
Na Ibn Mas'ud. Ka gane ko? Al-Ghatafani. Na'am. Na'am.
Bani Quraiza suka mana
Na'am, Banu Quraiza ba su muke magana yanzu ba? Wani cin amana suka yi wa manzan Allah sallallahu zai Banu Quraiza wani cin amana suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Na'am. Wani alƙawari?
Cewa ba za su bari
Ka gani, shine muka yanzu hada, shine Allah ya tabu Allah rasul ma adama asabu mul qarh, muka wannan magana ko? Ai wannan kai hamsa, wannan Hamra al-Asad kenan wannan. To ai a nan shi Abu Sufyan ya yi annabi alƙawari, an gane ko, cewar su hada Badar baki idan alkhairi, wannan ya zama nurun gafarta masa. An fahimta? Eh, na'am. Ke ba a fifita da abin da yake da sunan Allah a jiki. Na'am.
كيف نعم.
Na'am. Sannan kuma a wannan shekara aka koya manzon sama salatul khawf, sallar tsoro ko? Yawwa.
والقصر النمي.
Eh.
وآية
Da kuma me ita sallar a ciki?
ومولد السبط الرضا الحسين.
Na'am, wato ice numi an ɗaukaka, wato wannan in an ce numi marfu kenan, an gane min al-ahadith ko? Sannan kuma bayan wannan sai kuma shekarar da aka haifi man wa maulid Sibtir Rida al-Husaini.
ورجمه اليهوديين.
Yawa, Yahudawa, al-Yahudiyaini, Yahuda guda biyu ko? Mace da mata da miji, wanda da suka yi alfasha, wal iyazu billah. Na'am. Eh, a eh.
Suka ce babu rajin a littafin su.
Na'am, ai an gane ko, al'adatihim, cewar wato yi wa Allah subhanahu ta'ala wato wayo, wal iyazu billah. Sun san annabi sallama a cikin abin da Allah ya sanar a cikin isa a sauka a cikin littafansu, manzo ne zo da sauƙi ƙwarai da gaske. Saboda haka aka samu wani, wato su biyu Yahudawa kuma duk muhsanai. Me muhsanai? Wanda suka yi aure ingantacce suka kuma tare da juna a auren. An gane ko? Sai kuma wal iyazu billah sai suka yi alfasha. An fahimta? Daga sai suka zo da su wajen manzan Allah sama akan cewar suna san cewar shi ai ya zo da sauƙi. Dama haka suka cewa ka gani, kamar irin ɗabi'ar Attaura ga Musa, Allah kenan ko? Me hukuncin wanda ya wannan aikin a shari'a ku? Suka ce hukuncin sa mu yi masa Allah wadai. So suke annabi shi ma in ya zo ice da wannan ne aka yi musu hukuncewa, shi kenan wai suna ganin wai sun wa Allah dabara, sai ce ai da shari'ar annabin ƙarshen zamani muka yi. Yanzu ko mutum kaga wannan shine wa maqadarullah haka kadari da Allah ya faɗa a kansu. Ko mutum kai wannan mai hikima ka fita, balle a wajen Allah subhanahu wataala. Annabi sai ya ce to a ɗauko at-Taurat, fatu bi tawrat fatulu in kuntum sadiqin. An gane? A zo da at-Taurat, sai gashi a cikin at-Taurat ga ayar rajamun baro baro. An fahimta? Haka sai kai mamaki. Yanzu mutum idan ya san menene mutunci, in ya san me mutunci, Allah ka kiyaye mu ka kiyashe mu, Allah ka kiyaye mu ka kiyashe mu, Allah ka kiyaye mu ka kiyashe mu. Mutumin da aka ce ya zo ya yi alfasha, dan an ce a jefe shi, dama wannan ba ma zai sa ka daɗa sanin girman Allah ba, ka san kowa ya Allah. Aƙalla wanda aka ce an masa zina da wata tasa, wannan hukuncin da Allah ya mar bai nuna masa ma a duniya ya mar abin da zai ji sanyi a ransa ba. Da abin da za a yi wanda yi maka wannan ka samu sauƙi a ranka kamar wannan. Saboda bala'i. To amma mu gaba ɗaya an zo an hargitsa mana rayuwa, an lalata mana ita. Ko musamman a irin abubuwan da ake da'awa yanzu, irin gurare na ganin wai wayewa zamani, a ce an tafi makarantar gaba da sakandare, an tafi kaza, an tafi kaza, an tafi kaza. Ƴaƴan musulmi mata ba san mutuncin kansu ba, ba san darajar kansu ba kwata-kwata. Akan a sai a ce a jarabawa ko su samu shi da wannan kuma ce bai yadda da wannan ba. Ai san zuciya kenan wannan. San zuciya kenan. Shi dama bawa ai asali dama hana barna ne. An gane ko?
Isa aka yi magana ma fa alaihinna nisfu ma alal musanati min al'azab. Shi dama ai asali shi ransa ma ba nasa ba ne. Akan wannan bai faɗa ba. Sai ka tambaye shi ya aka yi haka? Sai ka tambaye shi ya aka yi haka? Ai Allah ne ba da izini. Kamar irin masu surutun ne wai za a ce ba za a so kafirai ba, ba za a yi musu barka da Kirsimeti ba. To Allah ya halatta a auri Kirista, amma zai hana a yi mata barka da Kirsimeti? Ba shi ya halatta a aure ta ba? To wannan kuma bai faɗa ba. Ko ba su da bambanci? Mahaukaci, in ba mutum mahaukaci ba, wannan Allah ne ya faɗa, wannan kuma bai faɗa ba. Sai a yi yaya? Eh, kuma dama asali ni abin da na sani ma, asali ma ni abin da na sani, dama asali miji ina matarsa barka da sallah. Eh, ana yi saboda Allah. Ah, in ma za a yin asali, waye zai yi? Ba za ta yi masa, ta ce masa barka da sallah? To ba Kirsimeti ake ba, ta yi masa barka da sallah, shi kuma zai a ce sai mata barka da Kirsimeti? Ai kaga wannan zamba ce. Saboda haka dai almuhim, hukuncin rajamu abu ne da yake tabbatacce a cikin addinin Musulunci. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu da dukkanin asbabu din abin ma da bai kai hakan ba. Da mu da kwana mu dan kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Eh, saboda haka sai ga ayar. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama isa aka je aka jefe su. An fahimta? Da shi da matar. Wanda kaga wannan a cikin gashi wajen Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu arda, kamar inda yayi akan hadithar Shuraha al-Hamadaniya, kaga ita shi a jansa in mutum ma ya zina, wal iyaz billah, sai an mabulala sannan kuma a jefe shi. Amma jumhurul malamai suka ce ai haddi babba ina haɗiye ƙarami. Shi gwace sai an zane mutum kamar yau gobe kuma a je a jefe shi. Ice na yi masa bula, ice ne mata bulala da littafin da wannan da littafin Allah ne, kuma na kuma jefe ta da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Saboda su ma gashi abin da ya tabbata. Eh, Allah ya kiyashe mu. Wanda wani nuna maka me, idan har shi ne ya daidai da Alƙur'ani, idan har bai hude ko ba nasare ko wani wanda ma ba su ba, kuna zaune ƙasa ɗaya da musulmi, an ce ga shari'ar musulunci, ai ba ruwan dama wai kira su ga ya tsiya na idi kenan ai ake cewa ko dama wace wanda ba musulmi yana da alaka da shari'a. Ba shi da kariya ko kuma alfarma a wajen Allah subhanahu wata'ala. An gane ko? Khurujin da yawa Yazid shi yake da gaskiya. An gane ko? Shi yake da gaskiya, abinda kuma Allah ya kaddara ya afku ya afku. An fahimta? Duk wanda ya saba wannan a cikin malamai ma za ka samu wani yana cikin wato miyagun maganganunsa ko kuma maganganun da zai zamana ya raba hanya da taufiki daga Ubangiji. Babu wani ahli sunna guda ɗaya da ya tarayya a kashe Hussein, gaba ɗayansu masu da'awar shi'anci ne. Allah su ta'ala ya kiyaye. Kuma shi za malamai abin da suka ringa nuna masa dama tintin su suka yi kashe ba ijtihadin sa radiyallahu anhu wa arda, wanda kuma shi ahal ne ga ijtihadin nan, ya kai shi ga cewar zai iya Sallama rayuwarsa don kare addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وكان في الخامسة اسمع وثقي الإفك في غزو بني المصطلق.
A shekara ta 5 an yi hadisatul ifk wanda to ina yawa matansa ƙuri'a wadda duk rabanta ya fito da ita ake tafiya. A wannan yaƙi na Banul Mustaliq, wanda su ne mutanen Juwairiya bintul Harith ibn Abi Dirar, an gane ko, wanda ta ake da shi kuma yaƙin Gazotul Muraisi. To a wannan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam raban na Aisha ne ya fito. Saboda haka da ita aka tafi. Kuma ƙa'ida an sama in ya tafi, ka san tafiya ta jama'a da yawa ba ta yin sauri. Wani sama yana tsayawa in aka tafiya kilomita kaza haka wani adadi, sai a tura kuma sannan a sake bibiya. Dan kada zama wani ya haɗa wata matsalar ba a sani ba ya kakare a hanya. Wanda kaga alkhairin wannan sai dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan sunnar tasa sai ta gada cewar Allah subhanahu ta'ala sai ya taimaka a wannan tafiyar. An gane ko? A Nana Aisha sai ta rasa sarƙarta. Wannan sarƙar da ta rasa aka tsaya ana neman ta, wanda har wannan ya sa aka yi ta wato kai kawo. An gane ko? Wato akan cewa ta tsayar da mutane. Inda sanan abu zo ina wato yi mata faɗa akan dan ta tsayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma ga rashin ruwa, wanda a wannan aure take mafi shahara, wallahi alam da inganci ma Allah ya saukar da ayar taimama, wanda shine wasu kan sahabbai suka cewa wannan ba ce farkon albarkar ku ba ya ku alu Abubakar. Gashi akan abin da ya faru saboda Aisha, gashi a wannan gabar buƙatar musulmi Allah ya halatta musu su yi taimama. Saboda haka ba a ga wannan wato sarƙar ba. An fahimta? Na Aisha take kamar da take ruwaitowa take cewa a wannan lokacin tace bata riga ta yi jiki da yawa ba. Saboda haka idan wato raƙuminta ya tashi miƙewa ba za a iya wato fahimtar tana kai ko ba ta kai ba. An fahimta ko? Cikin wannan darbukar haudaj da ake. An gane ko? Aka tashi tafiya kurin aka ja raƙumi. Ita kuma tana ba ta cikin raƙumin. Saboda haka ta zo gurin da ta bar sa a nan ta tarar babu kowa, sai ta zauna a nan wajen. Wanda kaga wannan ina da bayyana fiƙar da take da ta cewar ta wannan sunna ta manzon sallama. An gane da kuma matsayinta a wajensa sallama za a dawo neman ta. Amma kuma ta zaɓi inda zai fi sauƙi, inda za a dawo wajen da aka bari. Wanda yake dawowa yake bibiyar hanyar nan shine Safwan ibn Mu'attal. Ta ce wanda da ya zo ɗin nan ina zuwa ya same ta a nan ta takure tana bacci. Ina ganin tun da ya riga ya santa kafin ayi hijabi yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace matar manzo Allah sallama. Saboda haka ya duk kusa da alkhairi. Wannan Aisha na Aisha shaida ya ishe ta albarka. Shi sa Allah a suratul Nur yake cewa me? Al khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibati. An gane ko? Ulaika bar'una mimma yaqulun. Duk inda kaga abu haka Allah yake ya keta alfarmarsa ta hanyar iyalinsa ba. Amma wa'annan la'ananin su sun yarda su faɗa haka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ne har yasa suke ɗaukar maganganu na ƙarya da rashin mutunci suke yi. Yanzu fatawar na Aisha radiyallahu anha warda ta cewar rida'ul kabir, cewar mutum babba ko mutum, to ka kaddara ko a haka ne Ko a haka ne misali, ita wannan abin a kan kanta za ta iya fa'idantuwa da shi? Ha? Ita matar manzon Allah sallama ce. Eh? Wajahu min ba'dihi abada. Inna zalikum kana inda Allah azima. Idan har mutum zai yi fasikanci, ina buƙatar sai an ce masa ya halatta? To sai kai mamakin mutum zai iya ɗaukan wannan magana ya faɗa, amma da za a ce masa shi shegensa uwarsa ta yi, sai ce an zage shi. Sai ce an zage shi. Yanzu duk wanda yake wannan maganar, in ka ce shegensa uwarsa ta yi, ka yi ƙarya? Eh? Eh? Ita ma mai wa shegiya ce, in ba shegiya ba zai haifi wannan shegen akan haka saboda Allah. Eh? Wal iyazu billah. Eh? Wanda wannan hadisar ta haifar da abubuwa da dama da suke alkhairi ne. Shi sa Allah ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Saboda haka duk sanda abu ya zama a wajen Allah kake nema, to ka kauda kanka daga duk wani sababi. Ba wani cika ka nemi sababi ba, amma kada ka ba wani sababi tasiri. Ina neman kaza kai, amma kaza zan iya hanawa, bai isa ba. Ina gudun kaza same ni, amma kaza zan iya sawa, bai isa ba. In ne a wajen Allah ka nema. Saboda me? Allah subhanahu ta'ala gaba ɗayan ƙawanin na kaun, an gane ko? To ahkamuhu wa mashi'atuhu wa iradatuhu subhanahu wa ta'ala la takhda'u li tilka alqawanin bil kulliyya. An fahimta ko? Yawa. Saboda haka in dai ka dogara ga Allah, to fa huwa hasbuka, ka tsaya kai. Haka wannan abubuwan da muke samun kanmu a ciki ta nan ta nan ta nan, in dai da gaske muke, to mu ƙara ɗanfarewa Allah. Saboda kamar da malamai suke faɗa, babu wanda yake ƙwaruwa a lokacin fitina irin wanda yake tsayawa a iya ibadar da yake yi kafin lokacin fitinan ma. In dai fitina ta zo, to ka ɗauka cewar sababi ne na ka ƙara bautawa Allah, ko da ko ƙara zikiri ne, ko da guda 10 za ka ƙara kan inda kake. Kana la ilaha illallah guda 10, to ta zama 20. Kana salatin Annabi sallama 10, ya zama 20 aƙalla. Daga ka ji wani abu ne dame ka, ka ɗau sunna sama fazi'a ila sala, ambatan Allah. Ina fata an gane. Saboda haka ƴan uwan musulmi a duk duniya, cutar da ake musu ta addu'a. Mu ina maimaita mana a cikin sutura muke. Wannan baya nufin cewar mutukar ba bambanci muka gani da gasken gaske ba. To a 2027 mutukar wannan gwamnatin ta dawo, to wallahi ba abin da za mu gaya wa Allah. Saboda muna da abin da za mu yi, Allah ya nuna mana. Allah ya nuna mana. Wanda ma baya zaɓe ya je yi. Akuyancin ya isa. Wanda ma baya zaɓe, ko an zo an ce ba za mu taɓa daidaita a ce musulmi da musulmi ya zama daidai da wani wake-waken kawai ba. Amma ba musulmin da kuma zai ci amana ba, ba musulmin da nawa Allah butulcin sa. Wannan idan addu'a da muke ta Allah yi mana maganin su kafin wani lokacin ba ita fara faɗawa ba kenan. Idan kuma ita fara faɗawa, shi kenan kan wata kar tsami an huta. An fahimta ko? Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya iya mana. Yawwa, saboda haka kada mu damu kanmu. Musulmi da ma a haka suka tashi. I zama a yanzu mu ƙoƙarin ƙara gina aƙidar mu da cewar musulunci kaɗai shine gaskiya. An gane ko? Yawwa, gaba ɗaya Allah ya faɗi cewar wa rahmati wasi'at kulli shay wallahu wasi'un alim. An gane ko? Amma fa duk wayannan abubuwan, duk wayannan abubuwan, Allah ya toshe duk wata ƙofa ta isuwa zuwa gare shi ko dacewa da shi in ba ta yi wa manzon Allah sarsama biyayya ba. Saboda haka duk abin da ya saɓawa tafarkin manzon Allah sama ko shiryarsa, to ba daidai ba ne, ɓata ne. Shi sa Imam Malik, Allah ya masa rahama, yake cewa duk wanda ya kirkiri wani abu yake kuma da aron cewar wannan abu wai alkhairi ne, ya ce to lazimin wannan magana ta, wato ma'ana, an gane ma'anar magana ba shi ce lazimin ba, an fahimta, shi ne cewar manzon Allah sallama ya ɓoye wani abu daga abin da Allah ya aiko shi. In ba haka ba, yaushe ma Muka gama sauke, an gane ko, abin da yake tabbas ɗin tukuna wanda manzon sama ya koya mana, balle har mu tafi wani wajen. Eh, kaga shi isa a da duk rigimar da ake, duk rigimar da ake, ai tuntuni dama ana yin rigima akan maganar tawassuli, ana yi akan maganar maulidi, ana magana akan waye, amma rigimar ba ta taɓa zama ta kafirta juna tsakanin musulmi ba sai a yanzu. Saboda me? Saboda an samu musulmin da kafirai da suke gefe su suke gaya musu menene musulunci, me ba musulunci ba. Ina daɗa faɗin littafin nan, a sake duba a karanta, za ka ga duk abubuwan da suke afkuwa a yanzu da yawa shi ake aiwatarwa. Littafin da turawan Amerika suka yi, Civil Democratic Islam, Al-Islamic Democracy Al-Madani, za ga duk inda suka tsara cewar su tsara musulmi gida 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 gida, kuma a cikin musulman su ɗebi waɗanda su zama su suke musu aiki. Saboda haka wannan yau izo ce maka hadisai